Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yayan uwana musulmai, shin kusan tambayoyin da za a mana cikin kabari?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutum ya mutu, mala'iku biyu za su zo su mai tambayoyi huɗu a cikin kabarinsa.
Ina fata za ku saurara domin sani da kuma haddace waɗannan tambayoyi.
Amma kash, duk wanda ya haddace waɗannan tambayoyi amma bai aiki da su ba, a ranar ba zai iya amsa su ba.
Waɗannan tambayoyi su ne: na ɗaya, Amsa shine Allah.
Waye mahaliccinka? Tambaya ta biyu, menene addininka?
Amsa, addini na shine Musulunci.
Tambaya ta uku, me za ka ce akan wannan da aka aiko muku?
Amsa shine Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tambaya ta huɗu, menene iliminka?
Amsa, na karanta littafin Allah kuma na yi imani da shi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ansa waɗannan tambayoyi huɗu a cikin kabarinsa, za a rubuta sunansa a cikin illiyun.
Illiyun shine rijista ta sunayen 'yan aljanna. Abu Dauda, Ahmad, Sahihu Jami.
Ya Allah, ka ba mu ikon amsawa daidai da shiga wannan rijista mai daraja.
A ranar Alƙiyama, kowane mutum idan ya tashi abin da yake kira nafsi nafsi, annabawa da manzanni nafsi nafsi, iyaye da yara nafsi nafsi. A ranar shugaba ɗaya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana tashi zai ce aina ummati, ina al'ummata. Allahu Akbar. ‘Yan uwa, ku tuna fa yana da dangi, amma da yana tashi bai ce ina dangina ba, sai ya ce ina al'ummata. ‘Yan uwa, ko don wannan ba za mu so Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? ‘Yan uwa, tsantsan ƙaunarsa shine biyayya a gare shi. Allah ya ƙara mana soyayyarsa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.